Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, wato tasha mai kawo muku rahotanni da labaruka da abubuwan da suke faruwa duk duniya ga baki ɗaya ta harshen Hausa. Wato idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa. Kada ka manta da sunan channel ɗin DHL Hausa News TV. A yau ne 30 ga watan Januwari shekara ta 2023, General Muhammadu Buhari, wato shugaban ƙasar Najeriya, ya kawo ziyara zuwa jihar Kano, wato jihar da tafi kowane jiha yawan jama'a a arewacin Najeriya, sannan kuma inda shi Muhammadu Buhari ya fi masoya ga baki ɗaya. Kamar yadda kuke gani akan hoton namu, dan takarar shugabancin ƙasa, wato Atiku Abubakar, former controller na custom kuma former vice president na Obasanjo, kuma wadda ake kira da billionaire, kuma ɗan takara ce na PDP, ya yi furuci dangane da General Muhammadu Buhari zuwansa Kano. Ya yi furuci ɗan takarar nan sosai, ya faɗa cewa akan wannan alama ce wadda take nuna cewa APC ta gaza a arewacin Najeriya da duk Najeriya gabaki ɗaya, a sakamakon ziyara da Muhammadu Buhari ya yi zuwa Kano. A da Muhammadu Buhari ya zo Kano, akan taru cunkus, mutane sukan nuna masa mubaya'a domin su nuna masa soyayya, amma a yanzu lamarin ya canza. Abin da ya sa Muhammadu Buhari irin tsatsauran ra'ayinsa da abubuwan da ya kawo, cewa Atiku Abubakar yana furuci cewa wannan alama ce wadda take nunawa APC ta faɗi wanwar a Najeriya gabaki ɗaya. Kamar yadda ɗan takarar PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar, yake faɗa, yake cewa ku duba zuwa ziyarar da Buhari ya kawo zuwa Kano, kun ga dai yadda jama'a suka yi takatsitsi, suka zagaye Buhari, suke jifa, suke cewa ba sa yi, ba sa yi, dangane da irin kuncin da Buhari ya sa jama'a a ciki, batun wannan canjin kuɗi da kuma irin wahalhalu da ya sa mutane a ciki. Da Muhammadu Buhari in ya zo Kano, cewar Atiku, mutane sukan yi rububinsa, sun ɗauka cewa mutum ne mai adalci, mutum ne mai kirki, cewa Atiku Abubakar. Atiku Abubakar da kuma cewa to wannan ziyara da Muhammadu Buhari ya je Katsina mahaifarsa, ya zo Kano, mutane duk sun juya masa baya, tukar har suke harbinsa, suke jifansa gabaki ɗaya. Gaskiya General Muhammadu Buhari ya sha harbi a wajen talakawa, ya sha tsine-tsine da kuma irin harbi ya duk da jami'an tsaro da suka zo wajen nan suka kakkare har suka harbi wasu talakawa a kan shi Muhammadu Buhari. Mutane suna ta ihu suna cewa ba sa yi, ba sa yi, a sakamakon irin wahala da ya sa mutane, wanda yake a zahiri kowa ya gani. Muhammadu Buhari dai ba haka aka san shi ba a da, kamar yadda Atiku Abubakar yake faɗa, amma daga samun shugabancin ƙasar nan sai ya zama butulu, ya riƙa sa wa mutane a wahala. Shi yasa mutane da kansu jikinsu ya gaya musu, suka juya wa Muhammadu Buhari baya. Kamar yadda ɗan takarar PDP, wato Atiku Abubakar, yake faɗa, yake cewa wannan alamu ne wadda suke nuna cewa 'yan Najeriya sun gama gano Muhammadu Buhari, wadda kuma yake nuna cewa jam'iyyar APC ta faɗi wanwar a Najeriya. Saboda haka mutane su kwantar da hankalinsu, insha Allahu PDP za ta ɗau mulki a Najeriya gabaki ɗaya. Sannan ɗan takarar shugabancin ƙasan Atiku Abubakar ya sake furuci dangane da canjin kuɗi da Muhammadu Buhari ya ce zai yi. Ya ce wannan canjin kuɗi da zai yi ba wani abu da yake takura illa ya takura wa talakawa gabaki ɗaya. Wai Muhammadu Buhari ya yi furuci akan cewa ya yi ne domin wasu sun saci kuɗin gwamnati, za su yi amfani da shi wajen siyasa. Atiku Abubakar har wata ɗan murmushi ya ce ya wuce nan, wuce nan, ba kuɗi zai canza ba, in ya so ya canja ƙasar gabaki ɗaya. Amma amfani da kuɗi a Najeriya dole ne a yi amfani da kuɗi, tunda shi ma kafin ya hau wannan sai da aka tattara masa kuɗaɗe gabaki ɗaya. Inda Atiku Abubakar yake nufi cewa kafin Buhari ya hau mulki sai da talakawa suka tattara masa kuɗi, in za ku iya tunawa masu sauraro. Sannan shi karan kansa Atiku Abubakar ya ba da gudunmawa dangane da a tarawa shi Buhari Kuɗi domin ya samu ya yi kamfen ga baki ɗaya, domin ya samu ya ci zaɓe. Sannan yanzu kuma yake so ya canza kuɗi domin ya daƙilar da su Atiku. Ya ce wannan wasa farin girki kenan, ya je ya canja Najeriya ga baki ɗaya, ba wai kuɗin Najeriya zai canza ba. Sauraro, ƙara ƙaƙa ƙaƙa ka dai kaji dai furuci daga bakin Alhaji Atiku Abubakar, ɗan takarar PDP na shugabancin ƙasar Najeriya, abin da ya faɗa akan ziyarar Muhammadu Buhari da kuma canjin kuɗi. Sannan ya ƙara furuci akan cewa wannan wa'adin kwana 10 da ya ƙara, ya ce aikin banza, wulgi-wulgi baya hana mutum mutuwa. In za a yi a yi, in ba za a yi ba a yi a bari kawai. Wannan kwana 10 aikin banza ne. Su dai sun shirya wa wannan zaɓe, alamu sun nuna APC ta faɗi wanwar a Najeriya. Mai sauraro, kada ka manta kana samun wannan sahihin labari ne daga wannan channel namu mai albarka, wato DHL Hausa News TV, tasha mai albarka wadda take kawo muku sahihacin labarurruka dangane da abubuwan da suke faruwa na siyasa da duk wasu abubuwa da suke faruwa a duk duniya ga baki ɗaya, a nan ƙasar mu kuma Najeriya. Kada ka manta ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa, domin shi zai ba mu ƙarfin gwiwan kawo muku sahihan labaru.